Uwar gidan shugaban ƙasa Tinubu ta yi ta'aziyya ga iyalan Lagbaja. Abba Kabir Yusuf ya musanta batun rashin fahimta da Kwankwaso. Ruftawar ƙasa ta yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu da dama sun jikkata. Kamala Harris ta yi jawabi bayan faɗuwa zaɓe. Gwamnatin jihar Borno na shirin ƙara wato ƙarfafa alaƙarta da ƙasar Chadi. Barcelona ta wato gargaɗi Red Star. Uwar gidan shugaban ƙasa Tinubu, Sanata wato Oluremi Tinubu, ta kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, wanda ya rasu. Ta samu rakiyar matar mataimakin shugaban ƙasa, Hajiya Nana Shettima, da matar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Hajiya Ribadu. Sun samu tarba mai kyau daga uwar gidan shugaban tsaro, Mrs. Ogogo wato Musa. Sanata Tinubu ta yi addu'ar Allah ya jikan wato marigayin, ta kuma wato rarrashi matar wato marigayin, Mrs. Maria wato Abiodun Lagbaja. A cewar mai bada shawara kan harkokin yada labarai Bisola Kukoyi, uwar gidan shugaban ƙasa ta buƙaci wato iyalan mamacin da su ɗauki wato dangana. Ta kuma ce gwamnati da wato al'ummar ƙasar nan ba za su manta da wato irin gudunmawar da Lagbaja wato ya ba al'ummar Najeriya ba. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna matuƙar damuwa kan waɗanda ya kira masu son wato a samu wato tashin hankalin siyasa tsakaninsa da jagoran jam'iyyar NNPP, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya ce waɗannan wato mutanen na son ya yi wato butulci ga shugaban nasa wato tsawon lokaci. A karon farko tun da aka wato soma yaɗa jita-jita cewa akwai wato rashin fahimta a tsakanin shugabannin biyu, gwamnan Kano ya nuna wato bacin ransa a lokacin wata tattaunawa wato da 'yan jarida, inda ya ce Kwankwaso jagora ne da bai kamata wato ƙananan 'yan siyasa su dinga yi masa wato raini ba. A cewar Abba Kabir Yusuf, ba zai yi butulci wato ga wanda ya yi masa wato silar zama gwamna ba, kuma ya karyata cewa Kwankwaso ya kira shi a wayar tarho amma wato bai ɗauka ba. Gwamnan na Kano ya ƙara da cewa babu rashin jituwa wato tsakaninsa da ubangidan nasa, jagoran jam'iyyar NNPP wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A cewar gwamnan Abba Kabir Yusuf, wato cin fuska ne gare shi masu cewa ya tsaya da kafarsa, saboda cewarsa mutane na sha'awar wato irin abubuwan da suke yi a jihar Kano, kuma batun tsayawa wato da kafar na da wato ma'ana wato da yawa. Waɗannan kalaman na gwamnan Kano za su yi wato fayyacewa wato kurakuran rikicin da ake zargin da kunno kai wato a jami'ar NNPP, kuma ba bisa dukkanin alamun haka ya nuna cewa Abba Kabir Yusuf zai ci gaba da wato biyayya wato ga jagoran biyayya ga jagoran na jam'iyyar Rabiu Musa Kwankwaso. A farkon wannan makon ne waɗansu 'yan majalisar wakilai suka wato nisanta kansu da tafiyar Kwankwasiya bisa wato zargin cewa jagoran jam'iyyar Rabiu Musa Kwankwaso na wato bake-bake wato akan al'amuran 'yan majalisun tarayya su ne irin su wato Aliyu Sani Madakin Gini da kuma wato Rabiu Alhassan Rurum, waɗanda suka wato sanar da ficewa daga tsarin wato Kwankwasiya, amma suna cikin jam'iyyar. Tun a makonnin da wato suka wuce ne jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta dakatar da sakataren gwamnatin Kano wato Baffa wato Dr. Baffa Bichi da kuma wani wato kwamishina Muhammad Dikol bisa wato zarginsu da rashin biyayya ga jam'iyyar. A bisa yunkurin da wato masana ke yi na bunƙasa harkokin yada labarai da wayar da kan al'umma, musamman a Najeriya, babban kafar yada labarai ta DW Jamus ta ziyarci kafin kamfanin wato talabijin na Kaftan, inda ta zanta da wato jagororinta Domin kulla kawance da haɗin wato gwiwata fuskar yada labarai da bayar da horo na musamman ga 'yan jaridu masu wato tasowa. Ga wakilinmu a nan babban wato wakilinmu na Abuja, Bello Yunusa, na ɗauke da ci gaban rahoton. An buƙaci al'ummar musulmai da su zama masu koyi da irin halayyan wato fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdulhadi Imam Abu Inyas ne wato ya buƙaci hakan a wurin wani maulidi da ya gudana a garin Yusufari. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Ya Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai baƙi da aka gayyata a wajen maulidin da ya gudana a garin Yusufari cikin jihar Yobe, Sheikh Abdulhadi Imam Abu Inyas, ya ja hankulan al'ummar musulmai da su kasance masu koyi da irin halayen fiye halitta manzon tsira annabin rahama. A gefe guda, Alhaji Mamman Lusha da ke zama shatiman malamai wanda ya hasasa wannan maulidi a garin Yusufari, ya yi godiya matuƙa ga waɗannan malamai.
Mutane su zo su saurari kiraye-kirayen da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nake kirawo su su zo, nake jan hankalin su su fahimci cewa shi addini dole sai an haɗa shi da malamai za a gane shi. Saboda haka rana wannan maulidi da ake yin sa ba wai kusan Yusufari kawai ake yin sa ba, ana yin sa duk duniya ne. Saboda tunda abu ne ake yin su duk duniya, ya kamata mutane su saurari wannan saboda ƙaruwar kan.
Alhaji Ali Lusha ɗaya ne daga cikin mutanen Yusufari, ya ce babu shakka wannan maulidi abu ne da ya dace, ya yi kuma kira ga al'umma da su amfani da irin darussan da suka koya a wurin wannan maulidi.
To, kamar yadda dai malamai manya-manyan shehunne suka yi bayani, ya kamata al'umma su bi wannan kira da wa'azi da jama'a da shehunanmu suka yi akan a duba darajar manzon Allah, kuma a yi koyi da dukkan ɗabi'unsa wanda yake duk koyarwa addinin musulunci ne. Saboda haka idan aka bi kuwa za a samu tsira.
Su ma wasu daga cikin malaman sun yi ƙarin haske.
Da sauran kwamiti da 'yan uwa da suka ba da goyon baya da shawarwari, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. 'Yan uwa, gurin maulidi wuri ne mai tarin albarka. Wurin maulidi wuri ne wanda yake ɗauke da alkhairai masu yawa. Sannan gurin maulidi jami'a ce mai girma, wanda in ka zo ka zauna, wani karatun da za ka ji daga bakin malamai, inda a littafi ne sai ka daɗe baka cimma wannan ilimin ba.
Sai ya zama a cikin sauran watanni wata ne na musamman. Haka daren da aka saukar da shi, Lailatul Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar, sai ya zama dare ne wanda yake dare mai daraja, mai girma, wanda azumin ma duk wanda ya azumi shi yake so ya dace da shi, wanda dare ɗaya ne daidai yake da ibada ta shekara 80 ko da uku ko sama da haka. To wannan shine Qur'an azim. To ka kwatanta da biyun annabi kai da kanka, yaya za su kasance su kuma? Allah ya kara mana soyayya ta shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Ministan ilimi Tunji Alausa ya sanar da shirinsa na sauya tsarin karatun Najeriya, inda zai zama kaso 80 karatu ne a aikace, sai kuma wato kaso 20 na karatu a rubuce. Ministan ya bayyana haka ne a yayin da yake magana a nan babban birnin tarayya Abuja a ranar Talata, inda ya ce koyar da yara ilimi a aikace zai taimaka wajen wato magance matsalar rashin aikin yi ta hanyar wato cusawa ɗalibai wato kwarewa kai tsaye da zai wato ba su damar samun aiki. Minista Alausa ya ce gwamnatin za ta haɗa kai da wato kamfanoni masu zaman kansu wajen horas da ɗalibai domin gano irin wato bar da Allah wato ya yi ma wato ɗaliban. Kamfanin dillancin labarai na kasa wato nan ya rawaito ministan na cewa za a tallafa wato jami'o'in koyar da wato fannin noma domin aiwatar da wato ilimin noman zamani domin wadata ƙasa da wato abinci. Ya ce dukkanin wato makarantun koyar da wato fannin noma tilas su zama wato suna da gona ta yin noma a zamanance, kuma ma'aikatar ilimi za ta taimaka musu da tallafin wato kuɗi. A yayin da yake magana kan yajin aiki, Mr. Alausa ya ba wato ƙungiyoyin manyan makarantun tabbacin cewa Yanzu za a sake sabon lale ne tare da yin wato alkawarin inganta tsarin aikin domin kaucewa yajin aiki wato mai tsayin gaske. Daga nan ne wato ya buƙaci ƙungiyoyi da su bawa wato gwamnati dama domin cimma abubuwan da ta sa wato a gaba a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa wato Bola Ahmad Tinubu. Sannan ministan ya yi alkawarin wato zamanantar da wato harkokin ilimi domin dacewa da tsarin ilimi a ƙarni na 21 ta hanyar baiwa wato ɓangaren wato kimiyya muhimmanci domin inganta samun wato ayyuka. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Nasarawa wato NASIEC ta sanar da sakamakon shugabannin ƙananan hukumomi guda 13 da aka gudanar a ranar 2 ga watan nan na Nuwamba ta shekara 2024 a faɗin jihar. Ga Aisha Idris Loko na ɗauke da ci gaban rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Nasarawa, NASIEC, ta sanar da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a ranar Asabar 2 ga watan Nuwamban shekarar 2024 a faɗin jihar. Zaɓen ya kawo sababbin shugabanni da kansiloli na ƙananan hukumomi 13 da mazaɓu 147 na jihar Nasarawa. Shugaban NASIEC, Barista Ayuba Wandai Usman, ya bayyana da sakamakon a yau a Lafiya, inda ya tabbatar da cewa dukkan 'yan takarar jam'iyyar APC ne suka lashe kujerun shugabancin guda 13. A cewarsa, APC ta samu ƙuri'u kamar haka: Lafiya, ƙuri'u 217,573, Ƙaramar Hukumar Doma, ƙuri'u 70,545, Ƙaramar Hukumar Keana, 35,094, Awe, 59,206, Ƙaramar Hukumar Obi, 93,486, Ƙaramar Hukumar Keffi, ƙuri'u 74,419, Ƙaramar Hukumar Kokona, 53,057, sai Ƙaramar Hukumar Akwanga, 82,075, Ƙaramar Hukumar Toto, 43,792, Karu, 146,450, Ƙaramar Hukumar Wamba, ƙuri'u 39,377, Ƙaramar Hukumar Nasarawa, ƙuri'u 96,358, sai Ƙaramar Hukumar Nasarawa Eggon mai ɗauke da ƙuri'u 94,497. Yayin da jam'iyyar APC ta lashe duk kujerun shugabanni 13 da kujeru 140 na kansiloli, jam'iyyar Zenith Labour Party (ZLP) ta samu kujerun kansiloli biyu a Doma, yayin da jam'iyyar Social Democratic Party (SDP) ta lashe kujeru huɗu a Nasarawa Eggon da kujerar kansila guda ɗaya a ƙaramar hukumar Keffi. Bayan sanarwar hukumar zaɓen, an garzaya ɗakin taron Aliyu Akwe da ke gidan gwamnatin jihar, inda Gwamna Abdullahi A. Sule ya rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi. Ƙarshen rahoton kenan, Aishatu Idris Loko, labaran Kaftan TV Hausa daga jihar Nasarawa.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina CP Aliyu Abubakar Musa ya yi wani taron gaggawa da manyan jami'an 'yan sanda na herkwata da na ƙananan hukumomin duba yadda suke gudanar da harkokin tsaro wato a faɗin jihar ta Katsina. Ya bayyana cewa taron ya zama dole ganin yadda wato ake samun yawaitar wato karuwar satar wayoyin wutar lantarki a faɗin jihar, da ya ce haka na wato faruwa ne sakamakon wato ƙarancin wutar lantarki. Kwamishinan ya yi gargaɗi cewa rundunar 'yan sanda ba za ta duba ido tana wato kallon wasu ɓata gari na yin zagon ƙasa da lalata kayan hukumar wutar lantarki wato a jihar ba. Ya kuma faɗa cewa jami'an za su sa ido ga duk wato kadarori na hukumomin wutar lantarki, wato fitilu na manyan hanyoyi, domin samar da wato tsaro a wuraren yayin da wato ake wato tunkarar hutu da wato bukukuwan ƙarshen shekara. Ya buƙaci jami'an tsaro da su maida hankali wajen sa ido tare da tattara wato bayanai don kare lafiya da dukiyar al'umma da kuma ɗaukan matakan gaggawa in sun sami wato rahoton ko ta kwana. Kwamishinan ya kuma umarce su da su haɗa kai da wato sarakunan gargajiya da kuma hukumar samar da wutar lantarki a jihar don ba da tsaro na musamman akan wato kadarorin hukumar wato a faɗin jihar ta Katsina. Hukumomi da jama'a jihar Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya na nuna damuwa kan bullar wata wato ƙungiya Masu ikirarin jihadi da ke gudanar da wato harkokinta a wasu ƙananan hukumomin jihar wato biyar. Mataimakin gwamnan jihar ta Sokoto, Alhaji Idris Muhammad Gobir ne wato ya bayyana haka a yayin gabatar da wata makala lokacin da wato ɗaliban kwalejin horar da sojojin Najeriya da Peace College da ke Abuja suka kai wa wato jihar ziyara a ranar Juma'an da ta gabata. Mataimakin gwamnan ya shaidawa cewa 'yan ƙungiyar da ake wa wato lakabi da wato Lakurawa, waɗanda suke ɗauke da wato manyan makamai, suna yawo tare da wa'azi ga mazauna yankunan ƙananan hukumomin Tangaza da Gudu da Illela da Binji da kuma wato Silame. Wata wato majiya ta shaida cewa 'yan ƙungiyar sun shiga wato yankunan na Sokoto ne daga wato ɓangaren yankin Sahel da ya ƙunshi ƙasashen wato Nijar da Mali, da kuma wato mutane da suka wato ƙunshi ƙabilu daban-daban na Sahel. Sukan yi wa'azi tare da baiwa jama'a cewa su ba su tare da 'yan sanda da sojoji da ma duk wani jami'in gwamnati na siyasa, kuma ba wato ba su yarda da karatun boko ba. Majiyar ta kara da cewa mutanen waɗanda suke ɗauke da manya-manyan makamai sun yi wa wato mutane jawabi cikin harsuna daban-daban. Bayanan sun nuna cewa da mutanen suka yi wa'azi ko faɗakarwa, sukan fassara da Hausa da Fulatanci da wato Azinanci da wato Turanci da Barbanci, har ma da wato yaren Ingilishi. Suna da yawa sosai. Idan suka zo gari da wato mashin wato 10 ko kuma 15, sai su ajiye mutanensu a nan su ƙara gaba zuwa wato wani garin, in ji majiyar. Haka kuma bayanan sun nuna cewa wato ƙungiyar na kafawa wato mazauna a garuruwa dokoki, har ma suna wato bayar da wato jarin kuɗi na sefa ga wato matasa idan suka ga waɗanda ba shi da wato ƙarfin jari domin bunƙasa wato sana'o'i. Sannan kuma suna wato karɓar haraji da zakka. Idan wato ba a bayar ba, sai su kwashe dabbobin mutum har sai ya biya kafin su bashi dabbobinsa. Kamar yadda wata majiya ta shaidawa wato manema labarai, wani mazaunin yankin ya ce daga wato cikin ƙananan hukumomi biyar na waɗannan yankuna na Sokoto, sun fi ƙarfi a ƙaramar hukumar Gudu, wadda ya ce in banda wato herkwatar ƙaramar hukumar, babu inda mutanen ba sa wato zuwa. Wasu bayanan sun tabbatar da cewa ko a kwanakin baya 'yan ƙungiyar sun yi arangama da jami'an tsaron Najeriya, inda suka kashe huɗu, kuma su ma 'yan ƙungiyar sun yi wato asarar mutanensu a lokacin da wato aka yi artabu. A wani mataki na yakar cututtuka da suke wato addabar al'umma, sarakuna da iyayen ƙasa a jihar Gombe sun ce daga yanzu za su saka wato kafar wando ɗaya da duk wanda aka wato samu da aikin amincewa da wato rigakafin da ake yi don daƙile yaduwar cututtuka. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
Mai martaba Sarkin Akko, Alhaji Muhammad Umar Atiku ne ya san bayyana haka lokacin da ake kaddamar da rigakafin da ya gudana a fadar shi da ke Kumo, yana mai cewa lokaci ya wuce da wasu za su dinga amfani da addini suna janyo rudani, suna kin amincewa da rigakafin, kuma za a shiga wando guda da duk wanda aka samu ya ki amincewa da rigakafin.
Gaskiya muna ta lallabin al'umma akan fa a je a yi wannan ko kuma a ba da dama fa a yi. To muna so mu ja hankalin al'umma fa, mun iso wani lokacin da batun lallabi fa gaskiya yanzu ya wuce. Muna so mu shaida wa hakimai da digatai, in suka koma su faɗa wa jama'a fa batun lallabi yanzu babu shi. Wanda duk ya ce zai yi garaje da batun rigakafin nan, to za mu sa kafan wando ɗaya da shi. Hukumomi za su ɗau mataki da ya dace a kayansa, kuma za a yi misali da shi.
Tabu Dairo shi ne kwamishinan lafiya na jihar Gombe, wanda ya samu wakilcin Dr. David Karatu da ke zama daraktan gudanar lafiyar al'umma na ma'aikatar lafiya ta jihar Gombe, ya ce za a ɗebe kwanaki 7 zuwa 9 ne ana yin rigakafin na cututtukan ƙyanda da sankaran bakin mahaifa da dai sauransu.
Za mu yi shi mu ba da rigakafi ne ga polio da ciwon kyanda da kuma ita ciwon dajin mahaifa wanda yake causing cancer of the cervix.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya umarci a gaggauta dakatar da duk wasu rage-rage da ake yi wa albashin wato ma'aikata ba bisa ka'ida ba faɗin jihar. Kan na zuwa ne bayan da ma'aikata suka yi gabatar da wato ƙorafe-ƙorafe ga mai da rage-rage da ake yi musu daga ofishin biyan albashi wato na jihar ta Zamfara. Cikin wata takarda da kakakin gwamnan Suleiman Bala Idris wato ya fitar, Dauda Lawal ya ce ya ɗauki wato matakin ne domin tabbatar da inganci ga ɓangaren kula da albashin ma'aikata sakamakon haramtattun hanyoyi da wato da ake bi wajen wato zabtar albashin. Gwamnan ya kuma umarci wato kwamishinan kuɗi da ya dakatar da baki ɗaya tsarin cire wato kuɗaɗen ma'aikata ba bisa ka'ida ba, kuma ya sanar da duk hukumomin da ke da wato hannu a cikin hakan. Kakakin gwamnan ya kara da cewa gwamnatin su na ƙoƙari wajen samar da matakai na kula da wato ci gaban ma'aikata wato a faɗin jihar ta hanyar inganta wajen ayyukan su, samar da wato wajibin kayayyakin aiki da kuma yanayi wato mai kyau wato a gare su. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya yi alkawarin tallafawa yaran da aka kama bayan wato zanga-zangar yunwa domin sauya wato halayensu zuwa wato mutane na gari. Sakataren gwamnatin jihar Kaduna Dr. Abdulkadir Mu'azu Meyere ne wato ya shaidawa wa manema labarai bayan sakin yaran. Gwamnan ya yi wato alkawarin cewa wasu daga cikinsu za su samu jari don fara wato kasuwanci. Haka zalika, Mary ya bayyana cewa gwamnati za ta sanya ido sosai kan wato yara 39 don tabbatar da cewa sun samu kyawawan halaye kafin basu wato tallafin. Gwamnatin ta tattara wato bayanan yara, ciki wato har da wato adireshin su da lambobin wayoyinsu da sunayen iyayensu domin bibiyar su. An kuma yi musu gwaje-gwajen lafiya tare da basu wato shawara kan muhimmancin zama mutane na gari a kodayaushe. Shugabannin addinin Musulunci na Kirista sun yi musu wato wa'azi kan bin koro addinin su da gujewa wato aikata wato mugayen halayya, wato ƙananan guje-guje kowannensu da wato kyautar wayar salula da wato zunzurutun kuɗi har naira wato 100,000. Sakataren ya ce tuni aka wato miƙa su gidajensu bayan wato a sallamar su. An kaddamar da wani taro da jama'ar gari kan gangamin faɗakar da jama'a kan watanni 3 na ƙarshen shekara da ake cewa wato Ember Month a turance, don kiyaye wato faruwar haɗuɗɗura a lokacin da ake wato samun yawan tafiye-tafiye. Kade wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami na da ci gaban rahoton.
Kwamandan hukumar a jihar Gombe Musa Sansan Kaura ne ya sanar da haka lokacin da yake jawabi ga manema labaru a ƙoƙari da ake ci gaba da na faɗakar da al'umma akan waɗannan watannin ƙarshen shekara ɗin da ake samun yawan tafiye-tafiye da bukukuwa da suke ƙara himma wurin faɗakar da al'umma kan muhimmancin da ke akwai na bin dokokin tuƙi domin kauce faruwar hatsura da ke asarar fasinjoji da dama.
So saboda haka ba wannan figure ma mu abin da muke tunani din ba mu ke inda ma muke so ba. Ko da shike bisa ga wannan kira ya nuna cewa an samu raguwa ne. So muna muke ci gaba da wannan kira da jama'a cewa ita issue na kiyaye hatsura ba na hukumar Road Safety ba ce kawai, na jama'a ne baki ɗaya, mu gudu tare don mu tsira tare.
Ya ko bai na fata cewa al'umma za su ringa ba da goyon baya ga hukumar wadda take na tabbatar da ganin ana bin dokokin tuƙi domin kare faruwar hatsura babu gaira babu dalili suke a janyo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma.
Because yawanci a halayyar mutane za ka samu mutum yana da mota baya gyaran mota, da safe shi kawai iyaka ya saki ne ta da mota ya kama hanya, bai duba ko mecece lafiyar mota take da shi ba, kuma da sauran wasu abubuwa. Hakan ma fasinja wata rana ita shi fasinjan ma ya na shi yana contributing wajen distraction, ɗaukan hankalin direba.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Bayan isowar gwamna Abba Kabiru Yusuf daga Abuja a ranar Talata tare da wasu ƙananan yara 63 da aka yi wa wato afuwa, wato waɗanda aka kama tare da wato tsare su a yayin gudanar da zanga-zanga tsadar rayuwa a watan Agusta a Kano, gwamnan ya ce yaran za su kwashe wato kimanin kwanaki 5 a asibiti domin kula wato da lafiyarsu. An kai masu zanga-zangan da aka yi wa afuwa, waɗanda wato galibinsu ƙananan yara ne, da kai tsaye asibitin ƙwararru na Muhammad Buhari da ke cikin birnin Kano, inda za a kula wato da lafiyarsu. Gwamna Yusuf ya bayyana hakan ne a wani liyafa ta musamman da aka yi wa wato yaran a asibitin a daren ranar Talata. Gwamnan ya kara cewa zai ɗauki nauyin karatun wato yaran a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi, inda kwamishinan ilimi da Tawagarsa za su ziyarci asibitin domin tantance matakin karatun yaran a halin yanzu. Ga waɗanda ba su da wato ga waɗanda ba su zuwa wato makaranta, za a taimaka musu da sana'o'in fasaha tare da ba su wato kayan aiki don fara wato kasuwanci. Kotu ta hana gwamnatin tarayya da bankin CBN riƙewa ko yin wato katsalandan kan wato kuɗaɗen ƙananan hukumomin Kano na wata-wata daga asusun tarayya. Kotun ta bayar da umarnin wucin gadin ne ga wato gwamnatin tarayya da hukumomin ma'aikatunta bayan karar da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta Najeriya NULGE da wasu masu kishin jihar Kano suka shigar. Alkalin kotun mai shari'a Ibrahim Musa Muhammad ya ba da umarnin ne ga CBN da hukumar rabon kuɗaɗen shiga na wato kasa da kuma wato akanta na tarayya kan tabawa ko riƙewa ko jinkirin sakin wato kuɗaɗen ƙananan hukumomi na jihar Kano. Ya ba da umarnin ne kan korafin da masu karar suka yi game da wato yiwuwar riƙewa ko jinkirin wato kuɗaɗen ƙananan hukumomi ko wani wato ɓangaren wato kuɗaɗen. Alkalin ya kuma umarci hukumomin wato gwamnati da wato wakilansu da kada su kuskura su yi duk wani wato nau'in katsalandan kan kuɗaɗen ƙananan wato hukumomi. Daga nan ya ɗage zaman wato zuwa ranar 21 ga watan nan na Nuwamba shekara 2024 wato huɗu. Yan bindiga sun kai hari ƙauyukan Wayan da Belu-Belu a ƙaramar hukumar Rafi da ke jihar Neja, inda suka kashe wato akalla manoma 10, ciki har da mata, sannan suka wato sace. Harin ya faru ne da safiyar Talata lokacin da wato mutanen ƙauyen suke yi sallan wato asubahi. Kazalika sun ce wato maharan sun jikkata wasu da dama. Harin ya kawo cikas ga aikin noma a yankun, inda wasu mazauna yankin aka tilasta musu wato biyan kuɗaɗen haraji wato fansan kansu gonakin nasu don girbe wato amfanin gonakin da suka shuka. Yan bindigar sun kama sun kuma kai hari garin Zungeru, inda suka sace mutane da dama, ciki har da wato Indiyawa wato biyu a aikin gonar wato shinkafa a Gwargu. Gwamnatin jihar Neja ta sanar da cewa tana sane da wato lamarin, inda kwamishinan tsaro na cikin gida Birgediya Janar Bello Abdullahi Muhammad ya yi ƙarin haske wato kan wato faruwar lamarin. Hukumomin Kamaru sun ci akalla mutum huɗu sun mutu yayin da wato ba a adadin inda mutum 50 suke. Hukumomin Kamaru sun ci akalla mutum huɗu sun mutu yayin da ba adadi inda mutum 50 suke ba sai da suke ba, bayan da wato motocin fasinjoji da ma'aikatan wato hanya suka wato makale sakamakon zabtarar kasa a yammacin wato ƙasar. Wurin da lamarin ya faru kan wato babban titin ne da ya hada da wato da shigan yayin a yankin a yammacin ƙasar da babbar cibiyar kasuwancin Kamaru wato Duwala. Ministan ayyuka na ƙasar wato Emmanuel Egango Dijo Messi ya dora wato alhakin matsalar kan sauyin wato yanayi da cewa ta haddasa wato mamakon ruwan sama. To amma gwamnan lardin yammacin ƙasar wato Augustin Awa Fokin ya ce lalacewar wato titunan wato yankin na daga cikin wato manyan dalilai. A wannan shekarar yankin yammacin wato Afirka ya fuskanci ambaliya mafi muni cikin gwamman shekaru, lamarin da wato ya haddasa mutuwar fiye da mutum wato 1,000 tare da wato raba dubban mutane wato da muhallansu. Shugaban ƙasar Chad Idris Deby ya yi barazanar fitar da wato kasarsa daga rundunar haɗakar sojoji mai shekara 10, wanda hakan ya ka iya wato haifar da babbar illa, inda har Chadin ta wato ta kai ga ta fice. Shugaban ya yi wannan barazanar ne bayan da aka wato kashe sojojin kasarsa sama da mutum 40 a wani hari na kwantan bauna da aka wato aka danganta da wato mayaƙan Boko Haram, bayan da wato kai ziyara sansanin wato Barkam, wani tsauni da ke yankin na tafkin wato Caji. Shugaban ya bayyana ƙudurin ƙasarsa na farautar wato maharan a lokacin da ya yi barazanar ficewa daga wato haɗakar sojojin. Shugaba Debi ya ce ƙungiyar ta haɗin gwiwar soji ba ta da wato wani kyakkyawan tsari na gudanar da wato ayyukanta tare da mambobinta wajen yakar Boko Haram. Saboda haka wato haka ne ya ce ƙasar na duba yiwuwar wato ficewa daga wato haɗakar da ke aikin tabbatar da wato tsaro a yankin da ya kasance wata cibiya da ƙungiyoyi masu wato makamai da ke wato addabar ƙasashe huɗu. Wato yunkurin Caji na ficewa wato daga haɗakar na nuna wato tarin matsalolin da wato ƙungiyoyi ke fuskanta, wadda Farfesa Umar na cibiyar nazarin wato harkokin diplomasiya Da dabarun a Paris, Faransa, ya gaya wa wato manema labarai cewa ba ta da wato tasiri sosai masu tayar da kayar baya da sauran kungiyoyi masu ɗauke da wato makamai kan yi amfani da wato yankin tafkin Chadi wato a matsayin wani mataki. Sansanin na kai hari wato ga ƙasashen da suke kewaye da tafkin Najeriya, Nijar, Chadi wato da kuma wato ƙasar Kamaru. Kamala Harris ta amsa shan kayin hannun wato Donald Trump a zaɓen da shugaban ƙasar Amurka wato da take jawabi ga magoya bayanta a birnin Washington DC. Mrs. Harris ta ce tana sane da alhini da suke ciki, kuma ta sha alwashin bayar da wato goyon baya wajen miƙa mulki ga sabuwar gwamnatin cikin wato kwanciyar hankali. Mataimakin shugaban ƙasar ta ce za ta ci gaba da yaƙin tabbatar da wato demokuraɗiyya Amurka, wato da kare doka da oda da kuma wato jajircewa wajen cimma wato nasarar abin da ta sanya a gaba. A jawabi na farko da ta yi wa wato masoyanta bayan shan kayi wa zaɓen, Mrs. Harris ta fara ne da wato sanar da su cewa tana sane da yadda suke ji a zukatansu, amma ta ce yanzu lokaci ne na aiki tare da aiki domin cimma nasarar mika mulki ga sabuwar gwamnati. Mataimakiyar shugaban ƙasar ta Amurka ta sha alwashin ci gaba da wato tsayawa domin kare tsarin mulkin demokuraɗiyyar Amurka tare da wato ƙarfafa gwiwar masoya nata domin ganin su ci gaba da wato kare zaɓen su. Harris ta yi kira ga magoya bayanta kan cewa kada su taɓa gazawa kuma su jajircewar da ake buƙata ba ta gajeren wato zango ɓaci. Wasu majiyoyi uku na yankin Gulf sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ƙasashen yankin Gulf na neman Amurka ta hana Isra'ila kai hare-hare kan cibiyoyi mai na Iran, saboda fargabar da suke yi cewa ƙungiyoyin da ke goyon bayan Iran na iya kai hari kan wato cibiyoyin man ƙasashen inda rikicin ya tsananta. A ƙoƙarin wato ƙasashen na kaucewa fadawa cikin tashin hankalin, ƙasashen Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Ƙatar su ma sun ƙi wato barin Isra'ila ta yi shawagi a sararin samaniyar su kan duk wani hari da za ta kai wa Iran, kuma sun sanar da Amurka game da wato hakan. A cewar majiyoyi uku da ke wato kusanci da gwamnatin Isra'ila, ta yi alƙawarin kaiwa wato Iran mummunan harin ramuwar gayya mai ban mamaki saboda harin wato makami mai linzami makon jiya da wato ta kai mata. Wannan barazanar ya kara haifar da fargabar barkewar yaƙi a yankin da ka iya wato shafar wato ƙasar ta Amurka. Koriya ta Kudu ta ce kawo yanzu bata cimma matsaya kan wato ko za ta saidawa wato Ukraine makamai ba, bayan wato matakin da makwabciyarta Koriya ta Arewa ta ɗauka na tura wato dakarun da suke taimakawa na Rasha yaƙi a Ukraine. Shugaba Yoon Suk Yeol ya ce zai ci gaba da sa ido kan wato hannun Pyongyang a yankin, kuma cikin wato tsanaki Seoul za ta tallafa wa Kim kan saida wato makaman. Ya kara da cewa shigar Koriya ta Arewa yankin babbar barazana ce ga tsaron wato kasa, saboda sojojin ƙasar na ƙara samun goge a fagen daga sansanin makaman zamani da sojojin Rasha ke yi amfani wato da su. Komawar Donald Trump fadar White House na shirin sake fasalin wato manufofin Amurka ta fannin wato mu'amalarta da sauran wato ƙasashen duniya, inda ake tunanin za a samu sauye-sauye da dama a lokacin da yake yaƙe-yaƙe da wato rashin a tabbas suka mamaye sassan duniya. A lokacin yaƙin neman zaɓensa, Trump ya alkawarin manufofin siyasa ba tare da yin taimakekeniyan bayanai ba, yayin da yake ikirarin dawo da wato martabar Amurka ta hanyar ɗaukaka wato kirarin "America First", wato Amurka ta farko. A lokacin yaƙin neman zaɓe, Trump ya sha nanata cewa zai iya kawo wato ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine a cikin wato kwanaki ɗaya. Lokacin da aka tambaye shi ta yaya zai yi, ya ce ta hanyar kulla yarjejeniya, amma yaƙi bayar da wato takamaiman wato bayani. A wani bincike da wasu tsofaffin masu baiwa Trump shawara kan tsaron ƙasa suka wato wallafa a watan Mayun, sun ce ya kamata Amurka ta ci gaba da samar da wato makaman da take baiwa wato Ukraine, amma ta sanya sharaɗin cewa sai Kyiv ta wato shiga tattaunawar sulhu da Rasha don shawo kan wato Rasha. Ƙasashen yamma za su yi wato alkawarin jinkirta wato shigar da Ukraine wato ƙungiyar ta NATO. Tsofaffin masu ba da Ba da shawarwari sun ce bai kamata Ukraine ta yi watsi da wato fatanta na dawo da dukkanin yankunan da daga mamayar Rasha ba, amma ya kamata yi ta gudanar da wato tattaunawar bisa wato matsayar da ake kaiwa halin yanzu. Abokan hamayyar Trump na Democrat waɗanda ke wato zarginsa da abota da shugaban Rasha Vladimir Putin sun ce matakin da yake wato shirin ɗauka zai zama wato tamkar miƙa wuya ne a ɓangaren wato Ukraine. Baya ga haka, Trump ya yi alkawarin samar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya, yana nufin zai kawo wato ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza da yankin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon, amma bai bayyana yadda zai cimma wato wannan manufofi ba. Alkawarin wato akwai al'amari da tsohon shugaban zai kauracewa tsarin gwamnatin Biden na samar da wato ingantacciyar kawancen tsaro tsakanin Amurka da sauran wato ƙasashen a wani yanki, a wani yunkuri na takawa wato China wato barki. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ce gwamnatinsa ta himmatu wajen farfado da wato alakar kasuwanci da Jamhuriyar ƙasar Chadi, wanda ya sami koma baya sama da shekaru 10 bayan hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram. Ya kuma tabbatar da hakan ne a jiya Laraba 6 ga watan Nuwamba, lokacin da ya karɓi bakuncin wakilai daga gwamnatin Chadi ƙarƙashin jagorancin a Janar Abdulkarim Idris Debi Ento, wanda suka je domin jajantawa gwamnati da al'ummar jihar Borno game da wato ambaliyar da wato ya faru a watannin baya. Masana tattalin arziki sun ce matakan Trump na sanya a harajin akalla wato kashi 60 cikin 100 kan wato kayayyakin da China ke shigowa cikin wato ƙasar, da kuma wato harajin kashi 10 zuwa 20 cikin 100 kan duk wasu wato kayayyaki na ƙasashen waje, za su kara wato nauyin haraji zuwa wato matakai da ba a ganin su ba. Yayin da Trump ya dora wato harajin dala wato biliyan 380 na kayayyaki da Amurka ke shigo da su daga wato China, shawarwarin da ya gabatar a wannan karan za su shafi wato kayayyakin da darajar su ta ninka wato sau 10. Masana sun ce akwai wato alamar tattalin arziki zai iya fuskantar sarƙaƙiya yayin da ake ganin 'yan kasuwa na iya wato rage wato sayan kayayyakin ƙetare, musamman idan ƙasashe suka yi sanya wato harajin wato kamuwar gayya kan wato kayayyakin da aka sayo daga wato Amurka. Bankin UBS na ƙasar wato Switzerland ya yi wato kiyasin cewa ƙarin harajin kashi 60 cikin 100 kan kayayyakin ƙasar China da kuma wato ƙarin haraji kashin 10 cikin 100 ga wato duniya zai rage wato karo tattalin arzikin wato duniya. Kwantaragin dan wasan gaba na wato Brazil Neymar a watan Janairu, Al Hilal na son maye gurbin dan wasan mai shekaru 32 da dan wasan gaba na wato Portugal Cristiano Ronaldo mai wato shekaru 39 da yake wato taka leda a club din wato Saudiya. Manchester United da Chelsea da na sahun gaba na son ɗauko ɗan wasan na Sweden da Sporting Victor da Gyökeres mai shekaru 26 a kaka wato mai zuwa. Kaka mai zuwa dai wato farashin Gyökeres zai kai wato fam miliyan 63, fiye da adadin da aka yi wato a hasashe na fam miliyan 20 da tun da wato farko. Manchester United na son dai dan wasan tsakiya na wato Jamus mai taka leda a Bayern Munich Leonie wato Goretzka mai shekaru wato 29. A watannin Janairu mai zuwa ne Real Madrid za ta yi wato hubbasar ɗauko wato ɗan wasan baya na Ingila mai taka leda a Liverpool Alexander wato Arnold, wanda wa dan kwantiraginsa zai wato kare a ƙarshen wato kakar wasa. Sai dai Liverpool na shirin kin amincewa da watayin wato farko ko farko na kan dan wasan wato a watan Janairu. Ƙungiyar Arsenal da Liverpool da wato Tottenham na son dan wasan tsakiya na Sweden mai taka leda wato Eintracht a Frankie Hong wato Larsson mai shekaru wato 20. Barcelona ta je wato kaskara Red Star wato Belgrade da ci 5-2 a Champions League da suka kara ranar Laraba a wato Serbia.
Minti na 13 da fara wasa ne wato Barcelona ta fara cin ƙwallo ta hannun wato Ignog daga wato baya Red Star ta wato farke hannun ta wato hannun Kantompa Nifa daga man wato daga nan wato Barcelona ta raba biyu ta wato hannun Robert Lewandowski, sai kuma wato Raphinha da ya ci na huɗu wato a fafatawar. Saura minti 6 wato a tashi daga wasan ta Red Star ta kara zare ɗaya daga hannun wato Milson, kafin nan Barcelona ta zura na biyar a raga ta hannun wato Fermin Lopez. Kawai yanzu Barcelona ta ci karawa uku da wato rashin nasara ɗaya daga wato wasan hudun da ta yi a gasar da wato zakarun Turai ta kakar wato ta kakar nan. Wannan shine na karo na takwas da suka kece raini a tsakaninsu a babbar gasar zakarun Turai, inda wato Barcelona ta yi nasara huɗu da wato canjaras wato biyu, aka doke ta biyu daga wato cikin wato daga ciki. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi wato rashin nasara a wasan zagaye na huɗu na gasar wato zakarin Turai da suka wato buga na wato Inter Milan a babban filin wasa na San Siro da wato ke filin Milan na ƙasar wato Italiya. Dawar kyaftin din Arsenal wato Martin Okpoto daga wato doguwar jinya da ya yi ya karawa 'yan wasan Arsenal kaimi, amma hakan bai sa ƙwallo ɗaya tilo da wato Calhanoglu ya ci ta zamo musu wato ƙarfin kafa ba. Dan wasan sakamakon Arsenal ta yi rashin nasara sau biyu a jere a karon farko tun fara wato wannan sabuwar wato kakar wasanni ta bana, kuma ta koma wato matsayi na 12 a teburin gasar zakarun wato Turai. Duk da yaƙin sasa da ya daidaita su don ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar na samun nasara da ba a taba gani ba a fannin ƙwallon kafa, inda za ta iya samun tikitin shiga wato gasar cin kofin ƙasar Afirka na shekara ta 2025 da ta duniya ta 2026. Yaƙin da ya barke a tsakanin sojin ƙasar da kuma wato mayaƙan RSF a Sudan a watan Afrilun shekara 2023 ya haifar da koma baya a bangarori da daban-daban, a ciki har da wato fannin wasanni, wanda a halin da ake ciki ba lalle ne wato mayakar da mai da hankali akan wato wasannin ƙwallon kafa ba. Yan wasan na cikin fargaba kan halin da ake ci a ciki a cikin Sudan, ko da yake hakan bai hana wato 'yan wasan ƙasar domin samun wato nasara ba. Manyan ƙungiyoyin ƙwallon kafa na Alhilal da Almerreikh na buga wato wasannin su a gasar Mauritania a kakar wato wasannin bana, sai dai babu wata wato ƙungiya da za ta wato zama wato zakara ko da ko ta zo na wato ɗaya. Yawancin 'yan wasan Sudan na taka wato lida ne a waɗannan manyan ƙungiyoyi, inda horon da suke samu da kuma waɗanda wato wasannin da su wato suke taimaka musu wato a matuka. Da wato duka duka da haka muka kamo ƙarshen wato labaran a Kaftan TV, amma da farko ga wasu daga cikin wato muhimman kanun labaran. Uwar gidan shugaban ƙasa Tinubu ta yi ta'aziyya ga iyalan wato Lagbaja. Abba Kabir Yusuf ya musanta batun rashin fahimta da Kwankwaso. Rubtawar ƙasa ta yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu da dama sun jikkata. Kamala Harris ta yi jawabi bayan faɗuwa zaɓe. Gwamnatin jihar Borno na shirin ƙara wato ƙarfafa alaƙarta da ƙasar Chadi. Barcelona ta wato gargaɗi Red Star. To duka duka da haka muka kawo muku wannan labarai na wannan rana.
A madadin editan da suka tace mana wato wannan labaran, ni Yusuf Shehu Lukoro da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.